Sai kuma batu na hadaya.
Na'am.
Wasu ko a kamar jiya wasu alhajan, wasu daga cikin alhazai sun zo suna tambaya ba su da kuɗin hadaya, ya za su yi da sauransu.
Na'am. To wanda duk ba shi da hadaya, bai da kuɗin hadaya, abu ne mai sauƙi, Qur'ani yayi bayani. Yace fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Ayi azumi guda 3 a kwanakin hajji, guda 7 kuma sai an koma gida. Dole haka Allah ya ce haka za a yi. Kar a kuskura a haɗe goma. Wani zai ce ai nan akwai AC, nan akwai abinci, bari samu in buga goma na gaba ɗaya.
Azumi ba wahala.
Kamar yadda bara wani Alhaji ya gaya min, na ce Allah cewa ai guda 7 sai ka koma gida. To malamai sun saɓani dangane da salasa ayyamin fil hajji. Menene fil hajji din? Aka ce ayyamul hajji ake nufi. Ayyamul hajji kwanakin hajji. Wasu suka ce idan Alhaji ya tafi daga Madina ya je umran nan, dan kwanakin da yake yi na umra ɗin nan zai iya yin azumin sa guda 3. Duk hajiyan da bata da kuɗi, duk alhajin da bai da kuɗin hadaya, hadayan nan ta kai riyal wajen 800 idan na banki ne ko? 800. To kaga kuɗin da yawa, wajen dala ɗari nawa?
200 da wani abu.
Dala 200 da wani abu. To kuma gaba ɗaya guzurin ma dala 500 ne ko 400. Amma wasu suna da 'yan kuɗaɗen su gaskiya. Kyanta mutum ya yanka in yana da kuɗi, in ba da shi ya azumi guda 3. Ko kuma wasu malaman suka ce a kwanakin Mina ranar 8 ga wata kai azumi haka, kafin dai ka baro Mina ɗin nan, wannan zaman Mina din sai ka yi. Duk wanda mutum ya yi yayi. To shine hukuncin wanda bai da kuɗi. To amma abin da zai baka mamaki shine gaskiya alhazanmu suna da kuɗin saka haƙori ba, amma fa ba su da kuɗin hadaya.
Hadaya gaskiya.
Malam, haƙorin nan akwai na dala 200. Dala 200. Wannan ƙarfin haƙorin kawai wanda bai da alaƙa da aikin hajji. Ko ka sa haƙori ko kar ka sa haƙori, ba wani abu, ado ne da kwalliya kawai. Ado ne da kwalliya. So yana da kyau alhazai gaskiya mu daɗa kulawa mu kuma kame. Inda har mutum zai saka haƙorin dala 200 ya kamata ya gagara yanka wa Allah rago ɗaya. Allah ya ganar da mu.
To sai akan hadaya ɗin, misali yanzu wani zaka samu yana da dabbobi a Najeriya ko a ƙasarsu, kuma amma kuɗin shi a nan ba za su ishe shi ya hadaya ba. In yayi hadaya guzurin shi zai ƙare. To yana da raguna a gida, zai iya sawa a yi masa a can, ko ya ce a ɗauki rago ɗaya a yanka a yi masa a can?
To abin da dai yake na sani kuma abin da yake rubuce malamai suke ba da fatawa, sai dai kuma an samu wani taɗauri na ci gaba, ban sani ba. Akwai layya ta gida. Layya ta gida, wani Alhaji da yake da hali zai yi layyansa na gida. Dabbobin gida a gida ake yanka su. Yanzu kaga mutum ba zai ɗauko dabbarsa a can ya ce bari ya zo ya siya a nan ya layya ba. To sunan ta wannan al'adahi, wannan kuma alhadi, hadaya. Wannan hadaya ta Makka ne, a nan Makka ake yin ta. Da haka Alhaji zai siya ne a nan kuma a yi wazza, za a raba fuqara'ul haram, talakawan harami waɗanda suke nan su ne ake bawa. Da haka asali mutum zai siya ne a nan kuma ya yanka shi a nan ko a yanka masa a nan. Shi yasa ma aka samu sahabbai wasu sun yanka sun raba, annabi an yanka ya ɗan taɓa, an babbawa mutane.
Raba.
To in ba haka ba, kaga an sauka daga kan abin da ba na sunan shi shari'a ta ce.
Asali.
Amma za mu daɗa bincikawa idan akwai wata ƙofa da aka samu ko wani sauƙi ko wata mazhabar ta sauƙaƙa ka ɗan sai ragonka a can gida a yanka maka, to wannan shi ne. Akwai ra'ayi da ake faɗan fidiya, akwai fidiya. Fidiya shine dabbar da ake yankawa idan an yi laifi. In mutum ya yi laifi ko mutum ya aski ko mutum ya shigo harami ba ihrami ko ya shafa turare, wannan fidiya sunanta, ta laifi ce fidiya. Hadaya kuma ta ibada ce, ta wannan ta ta ɗau ta wannan ta tamattu'i ko kirani. To wasu malaman sun ce fidiya mutum zai iya yankawa a can gida, ya sa a yanka mai ta laifin. To amma wannan ra'ayin da'ifi ne shi ma, ra'ayi ne mai rauni gaskiya, ra'ayi ne mai rauni.
Tun da ya fi mai da hankali ya ga yayi a nan ɗin, tunda shine asali, shine zuwa
A nan kawai shine asali, a nan kawai za a yi, a nan kawai za a yi.